Mutane, ku daina cewa Hizba ne suka kama ni, kuma ba a Zamfara aka kama ni ba. 'Yan Karbis ne suka kama ni, kuma a nan cikin garin Zaria 'yan Karbis suka kama ni. To cikin kwanakin nan dai na ga kun ga bidiyo tsina aka dai kawai tozarta ni, aka walakanta ni kawai, inda ake duka na da kuma inda aka sani cikin cell ana cewa in yaga kayan da nake content da su, yadda ka san na je na yi kisa. To abin da ya faru, ni dai dan Zamfara ne, amma na fi yawan zama a nan cikin garin Zaria, saboda a nan nake riƙe ma wani kanin babana kasuwancin shi. To duk wanda ya san Zaria ya san wata unguwa Samaru. Duk yawanci bidiyo tsina a nan area nake yin su. Amma abu ne kuma an fi ƙarfi na, kuma ban da wanda ya tsaya mun. Kawai abin da aka nuna mun kenan. Lokacin fa da aka fara duka na ina fuske fuske, suka ce ai sun san maganin da za su mai in daina wannan fuske fuske, a samun ankwa, in dai na yi fuske fuske kaina zan balla kaina. Suka samu ankwa suka tura ni cikin cell, suna ta mari na. Wallahi na ɗauka fitila ce suka kunna, wai ashe bidiyo ne suke mun, bidiyo ne suke mun. So da kun san cewa duk duniya, duk tozarci da walakancin da za a ma, in dai daga kai sai mutanen da suka ma, kai ka san cewa duniya ba wanda ya san amma wannan walakancin. Na rantse girman Alkur'ani ya fi sauƙi. Wai ashe bidiyo ne suke yi, na ɗauka fitila ce suka kunna, bidiyo ne suke yi suna mun wannan tozarci. Kuma duka mutanen da suka dinga posting suna nuna cewa ba su ji daɗin su ba akan abin da aka mun, na gode sosai. Na ga bidiyoyin ku, na gode, na gode sosai. Kuma in Allah ya da alƙawari ne na muku mutane na da dai na yi niyyar sarewa, amma wallahi yanzu ba maganar sarewa in Allah ya da. Kawai dai ina jira ne wannan da yan ibtila'i dai da jarabawoyi dai da suka same ni dai, insha Allah na san Allah zai kawo mun mafita. Zuwa dai komai ya dan komai dai ya sauƙi zuwa nan da kwana. Mutane, ku daina cewa Hizba ne suka kama ni, kuma ba a Zamfara aka kama ni ba. 'Yan Karbis ne suka kama ni, kuma a nan cikin garin Zaria 'yan Karbis suka kama ni. To cikin kwanakin nan dai na ga kun ga bidiyo tsina aka dai kawai tozarta ni, aka walakanta ni kawai, inda ake duka na da kuma inda aka sani cikin cell ana cewa in yaga kayan da nake content da su, yadda ka san na je na yi kisa. To abin da ya faru, ni dai dan Zamfara ne, amma na fi yawan zama a nan cikin garin Zaria, saboda a nan nake riƙe ma wani kanin babana kasuwancin shi. To duk wanda ya san Zaria ya san wata unguwa Samaru. Duk yawanci bidiyo tsina a nan area nake yin su. Amma abu ne kuma an fi ƙarfi na, kuma ban da wanda ya tsaya mun. Kawai abin da aka nuna mun kenan. Lokacin fa da aka fara duka na ina fuske fuske, suka ce ai sun san maganin da za su mai in daina wannan fuske fuske, a samun ankwa, in dai na yi fuske fuske kaina zan balla kaina. Suka samu ankwa suka tura ni cikin cell, suna ta mari na. Wallahi na ɗauka fitila ce suka kunna, wai ashe bidiyo ne suke mun, bidiyo ne suke mun. So da kun san cewa duk duniya, duk tozarci da walakancin da za a ma, in dai daga kai sai mutanen da suka ma, kai ka san cewa duniya ba wanda ya san amma wannan walakancin. Na rantse girman Alkur'ani ya fi sauƙi. Wai ashe bidiyo ne suke yi, na ɗauka fitila ce suka kunna, bidiyo ne suke yi suna mun wannan tozarci. Kuma duka mutanen da suka dinga posting suna nuna cewa ba su ji daɗin su ba akan abin da aka mun, na gode sosai. Na ga bidiyoyin ku, na gode, na gode sosai. Kuma in Allah ya da alƙawari ne na muku mutane na da dai na yi niyyar sarewa, amma wallahi yanzu ba maganar sarewa in Allah ya da. Kawai dai ina jira ne wannan da yan ibtila'i dai da jarabawoyi dai da suka same ni dai, insha Allah na san Allah zai kawo mun mafita. Zuwa dai komai ya dan komai dai ya sauƙi zuwa nan da kwana 3, da kowane lokaci zan iya dawowa bidiyo in Allah ya yarda.